Akwai mutane waɗanda suka zo, sun zo sun ce gwamnati ce ta turo su. Muna da wani, muna yin noma a gonakinmu da filayenmu. Sun zo suna so su ƙwace mana a nan Damfani Ajawa. To duk inda ya kamata mu je mun je, har gidan hakimi duk mun je. To amma gaskiya abin ya gagara. Kuma mun je Bompai, an je bincike, sun je Land and Survey, sun je duk inda ya kamata a je a bincike. An je an bincika, an ga abin nan ƙarya ce, ba gwamnati ba ce.
Ku yanzu wanne hali kuke ciki?
To gaskiya yanzu kowa yana cikin firgici da razani, saboda gaba ɗayan mu ba mu san ma inda za mu je mu yi noma ba da shukoki. Gidajenmu gaba ɗaya sun kasa kwantuwa, suna kullum suna barazanar za su zo su rushe mana. Shi yasa muke kira da mai girma gwamna ya taimaka ya shiga wannan lamari, ya ƙwato mana wannan haƙƙi, a ban mana kayan mu. Mu ba za mu siyar ba, tunda an bincika an ga cewar waɗansu mutane ne masu hannu da shuni suke so su ƙwace mana wajen mu.
Daga ina suka zo mutanen?
To mutanen sun zo daga kudu ne, amma kuma suna kirarin cewar waɗansu manya ne a nan arewa suke so su ƙwace mana wajen mu, saboda sun ga yana so ya daraja yawwa a kusa da dry port. Yawwa, muna kira da mai girma gwamna ya taimaka ya ƙwato mana haƙƙinmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa'insu bayan Allah ne, muna da gonakinmu da fulotanmu da 'ya'yanmu da jikokinmu. Mun samu mun tsira da shi, sun zo sun yi awo a gurin. Mun buƙaci biya, ba su biya mu ba, an ce sun biya wasu, mu ko ba su ba mu komai ba. Idan mun je sai a ce ban da mu. Idan an kira ni ɗin nan, wallahi har da azumi na je karɓa, an ce wai ba ruwa, ba za a ba mai gona da mai fili, ba za a ba shi komai ba.
Su suwaye suka faɗa?
Gurin da muka je gurin biyan, a ce a nan zuwa cikin muka fara zuwa.
Ba kwa ganin ko gwamnati za ta kawo muku ci gaba?
Yawwa, abin da nake so kenan yanzu mun zo a taimake mu, Abba shi kuma Fage, Allah ya yi albarka, a sa mana hannu, Allah ya taimake mu, Allah ya fitar mana da haƙƙinmu na 'ya'yanmu da jikokinmu.
Wai idan waɗannan mutane suka karɓe abubuwan da kuke da shi, to ina makomar ku?
Ina makomar mu kuwa? 'Ya'ya marayu, na karɓi abin su, mun haɗa kai mun sai saya. To ba mu da makoma yanzu sai Allah, sai dai wannan hukuma mai taimako mai agaji ta taimaka mana, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuna da wani Kuna da wani roƙo a gurin shi gwamna ne?
Mun Wallahi muna da roƙo, Allah Ubangiji ya ƙara arziki, sarki da gwamna da wannan yaro da ya sa mu a gaba, Abba Hikima Fage, zai taimaka mana. Ubangiji Allah ya taimake shi, su taimaka mana.
Yanzu bana a ina za ku yi noma?
To shi dai ɗan kan gwamna yana nan, mu dai ba inda za mu je mai noma, har ya tsabin ma da nake ajiya ya ta iri bana cin ya gudu, to mun san inda za mu koma ba da inda za a yi noma.
Sunana Ado Abubakar Abdullahi.
To menene abin da ya kawo ku nan ofishin Barista Abba Hikima?
Mun zo wajen Abba Hikima Fage sakamakon wani abu da muka riski wasu mutane sun shigo unguwanninmu da yin aiki, suka ce na gwamnati, kuma a bincike da aka yi babu gwamnati, babu sa gwamnati a ciki.
Wannan unguwanni ne?
Kuyan da Ajawa Damfani. To duk inda muka bibiya akan kes ɗin nan a wata hukuma da take da hakki akan ƙasa a yan Kano State, babu sa hannunsu.
Me suka ce muku da suka zo?
Sun zo sun ce su ma'aikata ne daga Federal Ministry of Transport ta turo su, za su yi aiki. To sun zo suna aikin, al'umma ba su yarda da abin da suka zo da su ba. To suka ce su gaskiya haka ne.
Menene abin da suka zo da shi?
Sun zo suka ce suna gwajin kamar irin sabi haka suka zo suna yi.
Me suke gwadawa?
Ƙasa da gidaje da filan fulotan al'umma. To kuma da suka zo, bayan sun yi sun gama, suka zo suka ce su ba za su biya kuɗin ƙasa da gona ba, su kawai gidan wanda yake da gida shi za su bashi, kuma shi ma ɗin abin da suka dama suke bashi.
To yanzu me kuke buƙata?
Mu yanzu mun shigo ne, mun zo wajen Abba Hikima Fage, da haka muna roƙonsa da ya sa baki don gwamnati ta taimaka ta ƙwato mana hakkin mu a hannun wa'annan bayan Allah.
Kun kai ku nawa?
Gaskiya mun kai over 3000.
Ku dubu nawa?
Over 3000, sama 3000.
To yawanci kyasa-kyasai idan suka wuce na mutum 50 zuwa sama, a ƙa'ida kamata a ce hukumomi su shiga cikin wannan kyasa-kyasai. Wannan mutane, daga abin da binciken mu ya nuna, su kusan 3,000 ne aka shiga cikin haƙƙinsu. Saboda haka a fahimtar mu ya fi dacewa gwamnati ta shiga ciki ta yi maganin, wato ta kawo musu maganin matsalolinsu. Shine amfanin gwamnati dama, laɗɗafawa mutane da kawo musu sauƙi. Wannan shine abin da ya sa muna ganin tunda an samu canji a jihar Kano, Muke ga akwai buƙatar mai girma gwamna ya shigo cikin kisan wannan mutane ya duba su. Abin da muke zargin ya faru shine wannan mutane suna zaune a wannan gari na Ajawa Damfam, ƙarƙashin a ƙaramar hukumar Kumbotso. Wato akwai project da ake na dry port da kuma titin dogo wanda ake yin shi a gefen gidajensu, can nesa da gefen gidajensu da gonakinsu da sauran kayayyakinsu. To yanzu kuma abin da binciken mu yake nunawa kuma wanda zargi mai ƙarfi ya tabbatar shine an samu wasu mutane daga cikin hukumomi wanda suka je suka ringa ainihin karɓar gidajen wannan mutane. Za su nuna maka cewa wato gidajenka gashi nan za a karɓe shi a baka diya, saboda karɓar gida ko ƙasa ko na ta hanyar ba da diya ya fi sauƙi. Idan gidanka zai kai miliyan 10, a iya baka yan dubu ɗaruruwa ma a karɓa shi kenan a yi gaba da abin. Abin da muke zargin yana faruwa kenan. Saboda haka wato aikin bai biyo ta kan gonakinsu da gidajensu da filayensu ba, amma an saka su a ciki saboda ana da wata niyya. Abin da kuma muke tunanin za a yi shine za su yi shaguna da wasu abubuwa, wato za su yi estate wato a gaban wato wannan dry port, saboda gurin zai zo ya zama ya yi tsada. Su kuma maimakon a ba su su ainihin ƙaru, in ma ƙaruwa ce da wannan gurare, aka samu wasu mutane shafafu da mai za su anshi ainihin kadarorin wannan bayan Allah su mai da su nasu ta ƙarfi kenan. Daga baya kuma su zo su yi wani private wato structures, wani kenan gini na mallakin ɗaiɗaikun mutane wanda da shi za a yi amfani gurin wato arzuta kai ko kuma yin wani abu na sarari.
To amma barista, baka ganin kamar ita gwamnati aiki ya mata yawa, ga wasu abubuwa can tana yi na dawo da guraren da ta ce an yi gini ba bisa ƙa'ida ba?
Eh to, ai aiki baya gwamnati yawa, kuma ita kansu wannan mutanen wato aikin nasu yana da yawa. Ai muna da damar mu samu mai girma gwamna mu gaya mishi duk abubuwan da za mu gaya mishi. Amfanin wato sanar da abubuwa ta hanyar ku shine ta hanyar ku ne gwamnatin ma ta iya gani ta hanyar ku kai tsaye, sannan kuma sauran jama'a za su fahimci cewa menene yake faruwa a jihar Kano. Ai kafin yanzu so 24 na kai gwamnatin jiha wato gwamnatin baya ƙara akan ƙara da ke irin wannan, ko gwada ma ƙoƙarin kai wani koke gurin gwamna kuma ya ba ma yi, saboda mun san ba a yi. To amma wannan wato zato da ake da shi ne na alkhairi yasa ake ganin cewa kisa na al'umma irin wa'annan a kai shi gaban shugabanni domin su gani. Ba abu ne mai wahala ba, akwai hukumomi da yawa a jihar Kano wanda aikin su kawai su yi kaza, akwai kuma department da ɗaruruwan ma'aikata. Magana ce kawai ta ɗauki mutum ɗaya biyu wanda suke da aiki a saka su akan cewa su wa jama'an nan adalci, kuma za ka samu waɗansu nan ya fito. Saboda haka bayan wannan abu da muka yi, za kuma mu rubuta cikakken wato formal wato petition ko complaint, ƙorafi kenan musamman za mu kai gaban wato mai girma gwamna, domin yanzu babu sauran hukumomi da muke tunanin za a samu, kuma za mu kai shi KNUPDA da sauran gurare. Saboda haka ina ga wannan shine dai a taƙaice kiran mu ga mai girma gwamna. Kuma wa'annan mutane su kusan 3,000 ne kuma suke magana, wannan kawai wakilcin su ne zo kuma ya kawo wannan ƙorafi, kuma wanda wannan ƙorafi a cikin san ka kula za ka cewa ƙorafi ne wanda ake nema a gadan musu da wahala wadda bata dace a gadan musu da ita.
Gaskiya ne.